Ya ku waɗanda suke cewa mai hizu 80 ko wanda ya ce Annabi Umaru, to ga ƙalubale na jefa muku. Wallahi tallahi billahi alaikum, duk wanda ya kawo mana audio ko bidiyo inda Alhaji Atiku Turakin Adamawa ya ce ya rance da Ƙur'ani hizu 80 ko kuma Annabi Umaru, wallahi za mu ba shi naira miliyan 5. Duk wanda ya kawo audio ko bidiyo, wallahi za mu ba shi naira miliyan 5. Duk wanda ya kawo, na rantse da Allah, in ba a baka ba kai kotu. Don haka ku shiga ku yi bincike, ku samo mana inda ya ce haka nan. Dan me za ka wa mutum kasafi don baka so ne? In baka so ne, ka yabi wanda kaka so mana, sai ka kasafi. A kaddara Turakin Adamawa ya ce ya rance da Qur'ani hizu 80 ko kuma ya ce Annabi Umaru, wallahi haka ba komai bane. Mi abbalayi mutum ya ce the father of all, Allah shine uban kowa.
Our Lord, the magnificent, the Father of all.
Duk wanda ya ce Allah shine uban kowa, wannan wallahi bai da aƙida ta musulunci, wallahi bai da aƙida ta musulunci. Wallahi gwara in ce Qur'ani hizu 1000 na da in ce Allah shi ya uban kowa, ko ba haka ba? Saboda cewa Allah shi ya uban kowa, wannan kahirci na, hita ne daga cikin musulunci. Ko musulmi ya ce Allah uban kowa ne, to wannan ya zama kafiri, arne ne, ana buƙatar ya tuba. In bai tuba ba, kawai bai da hukunci in ba mi ba, kutila, a kashe shi. Abin ban mamaki, mutum ya hau mimbari, kana matsayin wakilin manzon Allah, amma ka wa ɗan siyasa ƙarya, ka wa ɗan siyasa ƙarya da ƙazafi. Ala an ce maku ƙazafi da ƙarya tana sa Allah na sa hannu ne cikin ƙazafi da ƙarya. Ka zo ka yabi naka shikenan, in baka da abin da zaka cewa game da shi, kai shiru mana. Ya ce the father of all. Wa ya ce the father of all? Dakaran sarkin Birnin Gwari. Alhalin Allah yana cewa lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, kuma kai ka ce Allah shi uban kowa. Ta ina? Ta ina? Dakaran sarkin Birnin Gwari, ta ina? Mai tabarun Awolowo.
Gasa ta naira miliyan 5 akan Alhaji Atiku Abubakar. Wannan malamin daga jihar Sokoto ya saka a gasa kuɗi naira miliyan 5 ga duk wanda ya kawo mana bidiyo ko audio inda mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya taɓa cewa Ƙur'ani izu 80 da Annabi Umaru. Malamin ya ce duk wanda ya kawo gurin ya zo ya karɓi naira miliyan 5. Idan ya gaza bayar da kuɗin, ya yadda a kai shi ƙara kotu. Malam ya tabbatar da cewa duk waɗannan maganganu ne na ƙarya da sharri da aka ƙirƙire su aka jingina su ga Atiku. Malam ya ishara ga Bola Tinubu wanda ya danganta Allah a matsayin uba wanda yake da 'ya'ya. Wannan magana ce mafi muni da yake fitar da musulmi daga musulunci. Masu yi wa Atiku sharri da ɓatanci, ga fili ga mai doki, ku zo ku ci naira miliyan 5.
Abubakar da Bola Ahmed Tinubu dukkaninsu musulmi na, amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmi na. In ka ji wani na kewaye kewaye na gyaran Atiku Abubakar, talle ne na yaka gyara. In ka ji wani na kewaye kewayen gyaran Ahmad Tinubu, talle ne na shi ka gyara. Don haka 'yan jari hujja su sun ka san muna 'yan takara. Su wane ne 'yan jari hujja? Gwamnonin Arewa. Gwamnonin Arewa. Kuma wallahi duk sadda kun ka koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗe da bayani. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Imam al-Bukhari da Imam Muslim dukkaninsu sun fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari yace da ni da wasu mutane guda biyu, ƴan uwan ɗiyan ɗan uwan mahaifina, mun ka je mun ka shiga wurin manzon Allah. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya manzon Allah, ka jiɗinta ne shugabanci cikin abin da Allah ya baka na shugabanci. Gudan na jin ɗaya ya ce haka, shi ma sai ya kwaɗi haka. Kusan abin da ya faru? Sai manzon Allah ya ce, inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw harisa alaihi. Rantsuwa manzon Allah yi, ya ce inna wallahi, mu ina rantsuwa da Allah, la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu, na rance da Allah duk wanda ya roƙi wannan shugabanci ba mu sashi, in ji manzon Allah. Me yasa manzon Allah ya rantsuwa?
Manzo Allah ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba, sahabbai za su yadda. Amma annabi na rantsuwa na don ya ja hankalin sahabbai, ya gwada musu duk wanda kun ka gani yana biɗan mulki idanu ruhe, wallahi kar ku goya mai baya, kar ku zaɓe shi, don ko kun zaɓe shi ba abin da zai yi in ba kai ne ba. Bai damu da addinin ku ba, bai damu da rayuwar ku ba, bai damu da matsalolin ku ba. Inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw Harisa alaihi. Manzo Allah ce ko ya nuna kwaɗai ne. Tsakaninku da Allah, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya nuna maita te kamar ya mutu game da mulkin Najeriya ko bai nuna ba? Tsakaninku da Allah, Bola Ahmad Tinubu ya nuna maita te kwaɗai ne kamar ya mutu ga mulkin Najeriya ko bai nuna ba? To kun san abin da zai baku mamaki shine yanzu ba wanda ake son a kada girma ne sai malamai. Kun san dalili? Yanzu ba wanda ake son a ba talla Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu in ba malamai ba. Kun san abin da ake so? Duk wani wanda ke magana arewacin Najeriya girma ne ya faɗi, na malamai ɗaya a saura. Wallahi malamai dole sai kun yi a hankali. Ƴan dimokuraɗiyya sun suka su kada mutuncin ku. Kun san yadda za a yi a kada mutuncin malamai? Saboda shekarun baya, musamman zaɓen da ya gabata, sai kaɗan ne cikin malaman Najeriya wanda bai hau mimbari ya yi maganganu akan Atiku Abubakar ba. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Duk wata kalima da bata da kyau sai da an ka faɗa gare shi, ba mutumin kirki na ba, ba adali na ba, burguna kazana kayi maganganu. Yanzu kuma ga naira ana son a baka ka tallata shi don a yi ma abin da ake kira ilzami. Don haka son aka yi a gwada ma mutane cewa kai tataccen makaryaci haki, don kai kacewa ne ba mutumin kirki na ba. Yanzu kuma ya an kai ka dawo kace ko dai can farko ƙarya ta kai mai ko tuba na yayi. Wannan ya kamata mutane su lura. Ku bari in yi muku ishara. Tsakaninku da Allah, mun samu matsaloli arewacin Najeriya ko ba mu samu ba? An samu kashin mutane Zamfara ko ba a samu ba? An samu Kaduna ko ba a samu ba? An samu Sokoto ko ba a samu ba? An samu Maiduguri ko ba a samu ba? Katsina haka, Neja haka, Kebbi haka. Duk wanda ya san inda Atiku Abubakar ya taba kai tallafi ko da na naira 20, na kalubalance shi ya hito ya nuna muna. Al'ummar wata ba al'ummar manzon Allah ta ba? Ƴan uwa ne na musulmi ko ba ƴan uwa ne ba? Saboda kun mai da mutane da kwanya ta kifaye, yanzu za ku zuwa ku ce ai Alhaji Atiku Abubakar, a'a, sai mu ce kai dai dan naira ta Allah kake, aljihunka na kakawa kamfen. Bola Ahmad Tinubu, kudancin Najeriya an kashe al'umma arewa kudancin Najeriya ko ba a kashe ba? An kashe Lagos ko ba a kashe ba? An kashe Ibadan ko ba a kashe ba? An kashe Anambra ko ba a kashe ba? Akwa Ibom an kashe ko ba a kashe ba? Duk wanda ya san inda Bola Tinubu ya taɓa magana game da wata matsala ta musulmin arewa da sun ka taɓa samu ko da so guda, na kalubalance shi ya kawo. Akwai? Akwai? To don Allah ba mu da hankali. Saboda haka ku yi sabunta ƙuri'ar ku, ku kiyaye ta. Wallahi duk wanda za ka zaɓe, ka tabbatar da kana iya faɗa ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi. Ƴan jari hujja yanzu kana tsammanin waɗanda sun ka zo sun ka raba ma delegate dalolin nerori, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta mana ishara a cikin hadisai, kana tsammanin su zo su kare lafiyarka, su kare mutuncinka, su kare addininka? Waɗannan gaba su babu mai kishin addini cikin su, babu mai kishin al'umma cikin su. Ko akwai wani mai kishin al'umma cikin su? Duk bala'in da ya same mu babu ruwan waɗannan mutanen. Mu abinda muka roƙo Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ga wasu nan 'yan jari hujja sun kawo muna, ya Allah ka gwada ikon ka, ka kare su su duka, ka ɗauko muna wani wanda ba a tsammani ya taɓi Najeriya, ka bashi Najeriya bi ƙudratika wa izzatika ya arhamar rahimin. Allah na iya wannan ko ba iyawa? Allah na